Baya daga cikin addini ka tsaya ka miƙa hannu wani ya zo ya shahadantar da kai. Baya daga cikin addini. Abin da addini ya koyar shine komin ƙanƙantan abin da kake da shi, kai amfani da shi don kare kanka. Kuma Allah Subhanahu wataala ya baka umarni ka nemi yadda za ka yi ka kare kanka. Idan waɗanda hukumar da wajibinta ne ta kare ka bata iya baka wannan kariyan ba, ba yadda za a yi ka zauna kana jira ana shahadantar da mutane, ana kashe su, ana yattamar da 'ya'yansu, ana wulaƙantar da irdin iyalinsu, sannan kuma saboda wai ko a ce ko dokan ƙasa ko wani abu. Akwai dokan Allah da ya ce faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bi misli ma i'tada alaikum. Idan mutum yi muku ta'addanci, to kurama. Shi daf'us sa'il, daf'us sa'il, watan kare, tunkuɗe wanda yake ƙoƙarin ta'addanci ga al'umma, wajibi ne a addini. Bal wasu malamai ma sun tafi ba akan shi wanda ake wa ta'addanci kaɗai ba, har akan sauran al'umma. Ka ji an zo an kawo fashi, an kawo hari ƙauyen makwabtanku, ka shiga gida ka kulle ƙofa, haramun. Ko an kawo hari gidan makwabtanka, ka koma cikin gida ka shige ƙarƙashin kujera, haramun ne. Wajibin al'umma ne su fito gaba ɗaya su kare wannan sa'il ɗin. Ko da yake malamai sun yi maganganu akan idan kana ganin cewa kana da yanda za ka yi, shi wanda aka yi wa ta'addi shi kansa ko iyalinsa, ba wani uzuri da mutum zai bari yana zaune yana kallo ana ta'addanci ga iyalinsa wai ba yanda zai yi. Addini bai yadda da wannan ba. Wajibi ne ko za ka rasa ranka ka kare su, wajibi ne. Addini bai bar maka wannan kofan ka tsaya ka ce bayan da za ka yi ba. Dole ne ka miƙe ka kare su da gwargwadon abin da za ka iya. Har kuɗin kama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ya zo ya tambaye shi, ce ya Rasulullahi, kana ganin mutum ya zo zai ƙwace kuɗi na? Manzan Allah ya ce kar ka bashi. Ya ce idan ya yaƙe ni? Ya ce ka yaƙe shi. Ya ce in ya kashe ni? Ya ce kana aljanna. Kuɗi ma kenan, balle ird, balle hayat. Saboda haka dole wannan tsoron, wannan istislam ɗin, wannan wata miƙa hannu kaman raƙuma, dole ne al'umma su bar shi, su tashi a wuraren da suka sami kansu su kare kansu gwargwadon ikonsu. Kuma ina yawan gaya wa mutane, kuma wannan magana ya dace da irin wannan wajen, wato babu wani gari a cikin manyan garuruwanmu da idan attajiran garin suka haɗu suka ce suna son su ɗauki matasa masu shaye-shaye nan su raba su da shaye-shaye, su ɗauki mutum 1000 aiki, su riƙa ba su albashin 10,000 10,000 ko 15,000 ko 20,000 20 a wata domin su gadinsu. Babu garin da ba za a iya samun attajiran da in suka haɗu za a sami wanda za su ɗauki nauyin mutum 1000 ba. Babu gari a cikin Najeriya, ƙananan garuruwan da ake wa ta'addanci, da in aka sami matasa 1000 suka tashi za su kare garinsu, ba za a sami canji a yanayin da ake ba. Babu. Amma shi kenan ana zaune, ni na tsira, ina bariki, ina Abuja, hankali na kwance, ‘ya'yana ko kuma ya kwashe yaran shi da iyalin shi ya kai su wata ƙasa ya ɓoye, saboda haka shi a wajensa yana lafiya. To wannan yanayin sai mun zo mun tashi mun san cewa ta'addanci akan al'ummarmu ba zai bar mu ba. Saboda haka ta'addanci ne akan mu gaba ɗaya, sai mun tashi. Wasu a ɗaya daga cikin jihohin arewa maso yamma ɗin nan sun faɗa min cewa an ɗauke su an kai su daji, irin masu ƙoƙarin 'yan sa kai, wanda za ka ji kullum 'yan ta'addan nan in ana fira da su kullum ba su da matsala sai 'yan sa kai, wanda zai nuna maka lalle 'yan sa kan nan su ne suka kamata a ƙarfafe su. A bar maganan gwamnati ma, kaddara gwamnati ba za ta yi ba, mu da kanmu ya kamata a ce za mu iya ɗaukan 'yan sa kan nan mu taimake su, mu karfafe su, kuma ɗaukan adadi mai yawa. Wani daga cikin, kamar yadda na ce, daga cikin jihohin nan namu yake faɗa min cewa an ɗauki 'yan sa kan nan, ina zaton su 200 ko fiye da haka.
Aka shiga da su daji akan su yi aiki kan waɗannan 'yan ta'addan. Watan su 2, cikin na uku ba a ba su ko naira ɗaya ba. Shugabansu ne ya kira ni yana faɗa mu wannan halin da suke ciki. In muna da ɗan yadda za mu tara masu ɗan naira 10, naira 20 mu aika ma iyalansu. Na tambayi wanda ya fi kowa sanin wannan maganan, wanda in haka ne ya sani, in ba haka ba ne ya sani a jihar. Ya ce lallai haka aka yi. Formality procedure ne irin na takardu ai kaza a fitar, aka sami matsala har aka kai wata 2 da wani abu ba a ba su ko naira ɗaya ba. Sun bar iyalinsu a gari, sun tafi daji, sun sadaukar da rayuwansu akan abin da bai wuce 20,000 20,000 ko in ya yawa 30 30, amma an kasa ba su, wani ya cinye ko wasu sun cinye kila misali. Kuma suna ganin suna zaune lafiya saboda su inda suke suna da masu gadi. To kuma sannan muna ganin cewa a wannan jifan zai ci gaba da tsallake mu. Wallahi ba zai ci gaba da tsallake mu ba, sai mun tashi mun yi wajibinmu. Wajibinmu ɗin nan kuma shi farilla kala biyu ne. Farilla kullum kala biyu ne. Akwai farilla akan ɗaiɗaiku. Duk inda kaga farilla akan ɗaiɗaiku, to abu ne in ka yi, in baka yi wa, tsakaninka da Allah ne. Amma akwai abin da ake ce ma farillan jama'a. Farilla ne akan dukanmu, dole ne mu tashi mu yi sa. Duk abin da yake farilla ne akan jama'a, to yana da alaka da wancan umran din, yana da alaka da wancan khilafar ta Allah da ya sanya bayi a bayan ƙasa, watan wakilcin Allah din. Shine zaka ji fuqaha suna ce ma fardu kifaya. Yawanci an ce fardu kifaya sai a ji shi kamar bai da wani muhimmanci, in wani yayi ya ɗauke maka. Ba haka ba ne. Ainihin sunan da ya dace da shi furudul jama'a, farillan kowa da kowa wanda yake dole ne a tashi a yi sa gaba ɗaya. Kuma idan kaga duk inda kaga fardu jama'a, alfurudul jama'iyya ko furudul kifaya, to zaka samu wani abu ne wanda in aka bar shi, zamantakewan ɗan adam da ɗan uwansa ɗan adam a bayan ƙasa zai lalace. Saboda wajibinmu ne mu tashi mu yi wajibanmu na jama'a domin kare al'ummanmu. Kada mu saki hannu mu ce wajibin gwamnati ne bata yi ba, mu koma mu zauna ba mu da aiki sai zagi da tsinuwa da la'anta. Ba zai mana amfani ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an.